Ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai ina miƙa saƙon a honorable commissioner ne, kuma ina ba ku bisa ga rashin fara wannan al'amari da wuri. Kamar da kuka sani, jiya mun yi biki na 'yan mata da 'yan mata, wato abin da muke Girls Summit. Mun yi ayyuka cikin dai satin gaba ɗaya, ayyuka muke yi. Sannan kuma ko wannan al'amari irin wanda da za mu gabatar da yanzu a ƙaramar hukumar uku za mu gabatar da su, za mu yi shi a Bungudu, za mu yi shi a Maru kusan lokaci guda. So a tsaya a kammala a kimtso wanda a kimtso da shi ya kawo delay har mu a kawo wannan lokaci ba mu zo lokacin da ya kamata mu zo ba. So muna neman abubuwa da mai martaba saboda ɓata mishi lokaci da mun kai, da sauran yan uwan mata da sauran duk wanda anna wanda wanga al'amari ya shafa. So abu na gaba shine ita dai wannan makasudin wannan taro muka yi, kasanin kowa ne ma'aikatan mata da lamuran yara, duk abin da ya shaye mata da lamuran yara ba za mu kasa a gwiwa domin mu ga cewa mun inganta musu rayuwa kuma mun abin da ya dace domin mu taimaka musu, saboda ni saboda su ne uwayen al'umma. So idan kuma ana so al'umma ta yi kyau, dole sai an kyautata ma uwaye. So makasudin wannan dai abu ne wanda ya sani harkar al'ada ce, abu ne wanda yake mata ko da wani lokaci suna yin shi duk wata wata. To a matsayin mu na mata mun hango cewa ana samun matsaloli tun yara na 'yan mata na harkar dai ya kamata a kula da jiki, tsaftar jiki domin samun lafiya da sauransu. Waɗansu lokacin al'ada suna abubuwan da ba su kamata ba, wanda a sanadiyya haka da sai ga yarinya budurwa ta zo ta yi aure a ce ba ta haihuwa. Domin mi? Domin ba san cewa ta riga ta samu matsala ba tun tana karama. Matsalar na iya faruwa da ta harkar ban ɗaki ko ta harkar abun da takan wanda shi wajen tsaftace jikinta lokacin da ke al'ada da dai sauran abubuwa da yawa da yawa. To kan haka ne ma'aikatan mata da lamuran yara ta ɗauki aniyar wayan mu da kai, wayan mu da 'yan mata da yara. To ku a matsayin ku na uwaye, idan muka wayar muku da kai, muna sa ran cewa iyanku in suna tasowa mutane za ku sanar da su wannan wayar da kai domin su kula da kayansu, su kula da lafiyarsu domin gaba. So akan haka ne muka yi ƙoƙari ma'aikatan mata da lamuran yara muka dan fara wannan wayar da kai. Muka fara da karamar hukumar mulki ta Gusau, muka fara da Maru da kuma Bungudu. Kuma insha Allah kafin nan da watan da ya kare, sauran ƙananan hukumomi za mu kai musu irin wannan ziyara domin faɗakarwa. So kamin in ba zan cika ku da surutu ba, akwai likita wanda take ita wannan harkar ta ce, area ɗin ta ce, za ta yi muku ɗan wayar da kai, ta ɗan ba ku shawarwari irin yadda ya kamata ku kula da kanku, ku kula da yanku lokacin da ake al'ada. Da haka zan miƙa abin magana zuwa ga Dr. Rukayya daga Gusau domin ta ɗan tofa albarkacin bakinta. Assalamu alaikum.
Maganar reusable pad. Reusable pad tana nufin pad ɗin da reusable pad tana nufin pad ɗin da ake iya ba wai da ka yi amfani da shi ka yar ba. Abinda za ka yi amfani da shi ka wanke ka gyara, kamar yadda na faɗa muku. In aka wanke, za a wanke shi da sabulu ko Omo, sannan in akwai antiseptic, antiseptic shine irin su Dettol, su Septol, sai a ɗan sa shi a ruwan ɗan Dettol haka, sannan a matse a shanya shi a rana, ba fa a cikin banɗaki ba, ba a inuwa ba. In rana ta dake shi shine cutar ta mutu. In rana ba ta dake shi ba, za ki iya mai da wani abin cikin jikin. Wannan shine reusable pad ɗin, akwai shi a ciki.
Shi wannan pad ɗin kuma maimakon tsumman da kuka amfani da shi, sai ku rinka amfani da shi. Akwai su wanda yake a halin yanzu an yi su domin mai ƙaramin ƙarfi wanda bai iya sayan za duka a zubar, sai ka duba za ku an dara su daidai wa daidai, lafiya lokacin ka gama ka wanke ka shanya kuma ka sake amfani da abu.
Wannan ita kuma one time use ce, ba reusable ba ce ba. Da ka yi amfani da ita sai dai ka yar, kuma ba a barin ta ta wuce awa 4 zuwa 6. To kin ga akalla kenan a rana za ki sa guda huɗu. To ga shi ita ma akwai ta. Wannan kuma detergent ne na powder, clean kenan. Shi kuma amfanin shi, kin ga ya mace kowa da kalar zubar da al'adar da take zuwa mata. Akwai wadda ko yaya ta sa kaya sai ta bata, akwai wadda makwancinta ma sai ta bata shi. To kin gani kina buƙatar shi wajen wawwankewa, hatta ban ɗaki yana buƙatar special kulawa. Yana buƙatar special kulawa lokacin da kike al'ada. Ba wai kin shiga kin yi amfani da shi ba kin tafi, a sai kin dan watsa mai ruwa, ki dan barbaɗa Ga shi har da sabulun wanka. An ce wasu iyayenmu suna cewa idan mace na al'ada wata har ƙarni-ƙarni take. To ga sabulu. In ga har wanka, gata ya yi gata. Ba wai muna cewa dan Allah idan wannan pad ɗin ya ƙare a tsaya a nan ba. Mu daure, mu jure. Kuma ba wai ke in an baki ba, a'a, dan Allah ku gaya wa ƴan uwanmu saura mata, ƙannenmu, yayyenmu, yaranmu, me amfaninsa. Sai shi kuma wannan Dettol shi ne wanda nake magana, antiseptic ɗin na ruwa. Shi ne wanda idan kin wanke reusable ɗin nan, reusable pad ɗin nan, ana ɗan ɗiga shi a cikin ruwa a ƙara ɗauraye shi da shi. Sannan kuma wani amfanin antiseptic shi ne kamar dai mace idan ta gama al'ada, duka ƙananun wandunan da ta yi amfani da su yana da kyau ta wanke su ga baki ɗaya, ta ɗan ɗiga mai wannan a ruwan ɗauraya, ƙarshe su ma ta shanya su a rana ta daka. Kuma dama kusan ita mai mace wandunan da take sa lokacin al'ada daban ne da na kullum da kullum. A dinga koya wa yaran na kullum da kullum daban, na al'ada daban. Kun ga in kin gama al'ada, lokacin da kike al'ada, waɗancan da kike sa kullum da kullum, kin ga ba ki amfani da su lokacin, su ma kina iya wanke su, a ɗan ɗiga musu ruwan Dettol a shanya a rana. In an gama al'ada again su ma a wanke su. Sai kuma ga ƙananun wandunan, su ma akwai su a cikin pack ɗin. Nake jin kowannen mu ya ga me ke cikin pack ɗin, menstrual hygiene pack kenan, kamar tsaftar al'ada. Abu ne babba, abu ne da ba ma maganar shi sosai, amma yanzu ga shi na Ministry of Women and Children an ce abu ne na mata da yara, sun ɗauki nauyin shi, sun kawo muku shi, kuma ba mu san me gobe za ta kawo ba, za a yi fiye da haka. I think har yanzu dai ba mai tambayar ko? Ko ni in sauko? Masha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Da farko za mu so ki gabatar da cikakken sunanki.
Wa alaikum salam. Ni sunana Dr. Rukayya Idris. Ni likita ce a Federal Medical Center Gusau.
Masha Allah. A dangane da abin da ya shafi program da hukumomin lafiya suke yi akan abin da ya shafi mata, musamman waɗanda suka kai munzali. Menene za ki ce, ko in ce wani tsokaci za ki yi akan wannan matsala da ake fuskanta da kuma hanyoyin gyaran su?
Okay, in dai ka ce akan matsalolin mata, matsalolin mata na da yawa. Kuma in ka ce akan sun kai munzali, na san kana nufin adolescent age group kenan. To idan ka ce adolescent age group, su ma health issues ɗinsu, matsalolin lafiyarsu da abubuwa suna da yawa. Amma kamar a yau abin da ya kawo mu shine menstrual hygiene. Though World Menstrual Hygiene Day ya wuce, amma kuma ka san an ce better late than never. To still dai ita Ministry of Women and Children ta gayyato mu, ta ce ya kamata dai a dai yi bayani, a gaya musu ya ya kamata, kuma ta tallafa musu da wani ɗan abu. To abin da ya kawo mu ne yau kenan, yau akan menstrual hygiene day. Shi menstrual hygiene, in na ce zan juya shi a Hausance, yana nufin al'ada, tsaftar al'ada. Yadda mace ya kamata ta gyara kanta, ta gyara inda take da abubuwan da ya kamata ta yi amfani da shi lokacin al'ada. To, in ka duba al'ada abu ne da ba abu ne da ake magana shi ba a ko ina ko a ko da yaushe. Ba abu ne da zaka ga akwai mahaifin da yana da yara mata, maybe zaka ga biyu, uku daga cikin 'ya'yan shi mata ma suna al'ada, amma bai sani ba. Ita kanta mahaifiyarsa, mahaifiyar yaran tana jin kunyar ta ma babansu bayani, a'a, su wane sun fara al'ada. Su kansu yaran wasu ma kunyar iyayensu mata suke. Su kansu iyayen matan wasu kunyar yaransu suke. So abu ne da zaka ga yarinya ta fara al'ada bata san ya ake ba, me za ta yi, ya za ta gyara kanta, ya za ta gyara jikinta, me za ta yi amfani da shi, duk bata sani ba. To wa'annan bayanan shi ne ya kawo mu yau gidan Sarkin Katsina Gusau don mu yi musu bayani.
Yauwa, to gashi an tara mata kuma Ya zama cewa wani bangare matan kamar suna jin kunya na su tambaya, kuma ga irin bayanan da ita na ji dokta ta ɗauko cewa akwai bayanai masu matukar muhimmanci da ya kamata mata su sani, ko kuma har wasu mazan ma su sani don sa ido ga abin da ya shafi lafiyar iyalinsu, na cewa kamar da cikin bayani a takaice cewa ana iya fuskantar wata matsala, wato infection, lokacin da wannan al'adar ta mace take gudana, wanda yana iya haddasar da matsalar haihuwa a lokacin da ta yi aure. To muna son ke bayani a takaice na matsalolin da rashin gyaran jiki ga 'ya mace suke haifarwa a lokacin al'ada. Muna so ke bayani akan matsalolin kafin mu kai ga mataki na gaba.
Okay, in aka zo ana maganar matsaloli, matsaloli ne suna da yawa kuma kala-kala ne, kuma ya danganta da stage inda ita wannan yarinya take, ko in ce su adolescent age group, ya danganta da stage inda suke sanda suka fuskanci wannan matsala. Kaga na farko a ce a fara da ita jikin ya mace, sanda ba sai na zauna na yi buɗe-buɗe ba, jikin ya mace dai kowa ya san ya yake, a gaba buɗe yake. So abu ne in aka ce infection, it's like a direct entry, ko ya fi saurin shiga ne. To shi yasa zaka ji yawanci ana mace tana infection, infection, and sometimes ba wai infection din bane really, saboda infection din nan tana nufin abubuwa, dubunnan abubuwa da yawa. Saboda haka in dai mace dai a gurguje ba tare da bata lokaci ba, gyaran jikinta. In da kina tsaftace jikinki sau biyu, kina wanka, in kika zo al'ada ya kamata ki ƙara gyara. Ya danganta kuma da yadda yanayin zubanta yake, zuban jininta yake, ya danganta da inda take. Matsalar da ƙannenmu suke fuskanta yanzu da 'ya'yanmu suke fuskanta shine ko makaranta suka je, akwai makarantun da zaka ga ko ban ɗakuna babu, in kuma akwai ban ɗakuna zaka ga babu ruwa. Akwai macen da yanzu yarinya da in tana al'ada sai dai ta haƙura da zuwa makaranta har ta samu ta yi wanka sannan ta ci gaba da zuwa, saboda tunaninta ko ta je in ta ɓata jikinta. Sannan akwai wani abu na society shi ma, akwai kamar maza, ya kamata ko 'ya'yanmu maza ko ƙannenmu ko dai 'yan uwanmu maza mu dinga fayyace musu ya al'adar nan take. Ba wai ka ga mace jikinta ya ɓaci da jini ba ka nemi ka tozarta ta ko kai mata dariya, a'a. Sannan ita kanta mace, in a gida ne, in a gurin aiki ne, in a makaranta ne, inda ta samu kanta, dole sai ta fara tsaftace jikin. Wani irin abu za ta yi amfani da shi? Akwai abubuwan da muke cewa sanitary pad. Ita sanitary pad akwai ta kala kala biyu: akwai reusable ones, akwai one time use. One time use din nan ba a so in mace ta sa ta, ba a so ta wuce awa 4 zuwa 6 a jikinta. Ita kuma reusable din, ita ma ba a so ta daɗe a jikinta, da ta san ta dan nemi ta jike, ita ma ka ta wuce awa.
Wato ita reusable wadda ake maimaita amfani da ita kenan.
Yauwa. Reusable ita abu ne da zaka kala kala ne su ma. Akwai na kyalle da ake dinkawa, akwai na kamar kofi haka da ake using, akwai tampons da dai sauransu, duk da tampon is not ba a using din shi sosai mu a nan wuraren mu. So in ka duba duk irin abubuwan nan na wankewar, in dai reusable wanda zaki kara amfani da shi ne, in ya shi ma kamar na kyallen ne ya kai awa 4 haka zuwa 5, ya kamata ki cire shi ki wanke. Ba wai a'a ki daure shi da ruwa ba ki shanya, a'a, sai kin wanke shi, ki sa sabulu ne, omo gare ki, ki wanke shi sosai. Idan kina da wani antiseptic, antiseptic a shine abin da muke kira irin su Dettol ɗin nan na ruwa, su Septol, sai ki dan ɗiga shi.
To sinadarai masu kashe ƙwayoyin cuta.
Yauwa, masu kashe ƙwayoyin cuta. Ki dan saka shi ki matse shi. In kuma baki da shi, shi ma good and fine. In baki da antiseptic din ba matsala bane ba, kina iya. Babban dai abin da muke so, ki shanya shi a rana. Kaga ita wannan rana tana kashe ƙwayoyin cuta sosai.
Wato idan na fahimce ki, rashin shanya shi a ranar, tsaftar shi ko kuma ingancin shi a maduba mahanga ta lafiya bai yi ba kenan.
Bai yi ba gaskiya, saboda danshi, in kin bar shi a danshi ko ya bushe, ka san ita ƙwayoyin cutar nan sun fi son abu mai sanyi, sun fi son guri mai ɗumi, sun fi son gurin da dai za su yi lim mai ɗan sanyi. Amma kaga in rana ta daka ta daka at certain temperature za mu samu wannan shine. Kin ga sai ki reusing ɗin shi, ki ƙara amfani da shi cikin kwanciyar hankali. To kaga mace tana buƙatar isasshen ruwa, tana buƙatar banɗaki. Ko banɗaki ke zaki gyara abinki, amma in babu ruwa da me zan gyara shi? Kina buƙatar kayan detergent, su Omo ne, sabulu ne, me gare ki na tsaftace gurin. Sannan kina buƙatar shi pad ɗin nan, ko one time use ko reusable ɗin ko menstrual cup, duk wanda Allah ya hore miki da shi ya kamata. To amma kaga wannan mataki na farko mace ba ta iya tsallake su, balle in yarinya ce, dole sai da taimakon iyaye ko yayye ko abokan.
Kasancewa.
Cewa bata san ya tsarin yake ba.
Kaga ba abin ba na ita kadai bane ba, dole sai su ma sun shigo kuma sun koya mata ya ake wannan abu. Sai kuma zancen wannan infections ɗin da abubuwa, gaskiya ne ana samun su. Yana causing certain infections da yawa, daga acute infection zuwa chronic. Idan na ce chronic, chronic shine
wanda zai kai matakin da ya kai sai an wahala kafin a magance.
Yawa, kuma ya daɗe a jikin mutum, ba wai a lokacin zai kaga shi acute a lokacin zai nuna a'a, akwai ciwo a jikin mutum, a yi magani. Shi kuma chronic yana nan, ciwon na jikin mutum amma bai bayyana ba.
Shine zai kai ga matakin haihuwa za ta gagara.
Yawa, wasu shine zaka ga har ya zo musu da matsalar rashin haihuwa. Wasu zaka ga su ce suna ta zubar da ruwan gaba da ƙaiƙayin gaba da dai sauransu.
To, mai girma dokta, kamar yadda kika yi bayani na cewa shi wannan matsala ta infection, saboda ita ce mafi yawa, idan matakin ya kai, musamman duk abin da aka ce ya kai ga matakin da zai iya kawo matsala akan abin da ya shafi ita haihuwa kanta. Matsalar zamantakewa tana, ana samun matsalolin zamantakewa musamman akan ɓangaren haihuwa, ta zargin namiji ko mace, wanda kuma idan aka je asibiti aka yi test yana nuna cewa kuma duk lafiya ake, za a iya samun haihuwar. So wani kira zaki ga mata akan ɗaukan mataki na wannan, musamman a matan da suke a cikin gida da wannan sako zai iya kai musu, wato matan aure da sauran makamanta haka?
Ok, ina fahimci tambayar ka, kana nufin wayanda already suna fama da matsalar.
Suna fama da ita, wani mataki za su ɗauka kuma wani matakin farko?
aka ce Matsalar rashin haihuwa shi ma fa abu ne babba. Mu fa wannan matsalar menstrual hygiene muna magana ɗaya daga cikin that might cause infection. Ba wai matsalar haihuwa yana zuwa da abubuwa ne da yawa. Amma kuma in dai kana so in tofa ne akan
Abun nufi, ita matsalar infection, ai muna son ki buɗe hanyoyin da aka ɗauka infection in don kiyaye, saboda abu ne wanda
Ok, hanyoyin ɗaukan infection, in dai muna so mu yi preventing ɗinsu na ya mace, daga kanki. Kaga mu a nan arewacin mu, sorry, zan kawo maganar kayan mata. This is one of the things that yake kawo mana infection. Zaka ga mace, kina mace, ina mace, wata ma an ka kalle ta, jikinta ma kayan da ta sa ba a tsaftace suke ba, amma za ta baki abu ta ce miki ki je ki dinga sa gaba a gabanki. Me a cikin wannan abin, ya yake, da me ta hada shi, under wani condition ta hada shi, baki sani ba. Ita kanta macen da za ta sa shi a gabanta, hannunta kila sanda za ta ɗiba ta sa abin nan ba a wanke yake ba, saboda su sun san suka zo asibiti, in za mu duba su sai mun sa safar hannu. Kafin a sa safar hannu sai mun wanke hannun nan, sannan ka sa safar hannu, sannan in ka cire ka ƙara wanke hannun nan. Ai ba a banza muke yin shi ba in mutum ya zauna ya tunani. To dan Allah mu kiyaye me muke sawa a gaban mu mata. Wa ya ba mu abin nan? It's not even necessary. Abin nan ki zauna ki yi tunani, ya kamata, bai kamata ba. Sannan kuma ko wanduna, ƙananun wanduna, akwai macen da ni na san sai ta kwana 2, 3 da wando ɗaya. To kaga shi ma nan germs sun taru akan wando, kin ta maida shi yana shige miki. Sannan menstrual hygiene ɗin nan, sannan ban ɗakin da muke amfani da shi, ina kike durƙusawa, ya kike tsugunawa, ya gurin yake. Sannan tsakaninki da mai gidanki shi ma magana ce, in dai ba mu daina jin kunyar juna ba, ba za mu samu yadda muke so ba. A'a, mai gida, ina jin kaza, ya kike ji? A'a, in shi yake jin wani abin, ai ka san infection din fa wani ba wai dole daga gurin mace bane ba. Shi ma kuma namijin wani maybe ya kwaso shi ne from a toilet ko wani abin da ya same shi, to shi zai bata. So a'a, mai gida, kaza kake ji, shi ma Sosai, ka gane.
Wato ana transferring shi kenan.
So in aka zo zancen infection, it's a broad term. Akwai, it's a big, big, very very big wannan ne. So ba wai maganan da za a ce za a yi shi a dunkule ba ne ba, amma dai tsaftar jiki tana da amfani sosai. Sannan partner ɗinki, wato mijinki kenan, shi ma kagan aka ce infection, in kina da shi, if it's communicable, shi zaki fara ba, ko ba gaskiya ba? To shi ma abu ne mai kyau a ce ya gyara jikin shi, kuma in yana jin wata matsala a nan ƙasa, abu ne da zai discussing da iyalan shi ko ya je asibiti.
Masha Allah. To dokta, muna godiya da lokaci da kika bamu a cikin wannan tattaunawa da muka yi. Da fatar idan wata buƙata ta taso za ki ba mu dama ko a ofishinki ne mu ƙara samun ki domin samun wayar da kai akan abin da ya shafi irin waɗannan matsaloli na 'ya'ya mata.
Insha Allah.
To muna godiya.
Ni ma na gode.
Thank you very much.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi.
Sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.